Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Diyam. Na marubuciya Nafisa Usman Tafida, wacce aka fi sani da Maman Mama. Wanda yake zuwar muku daga tashar Kundin Hausa Novels tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. A baya mun tsaya ne a inda Kawu Isa ya rufe ni da faɗa ta inda yake shiga ba ta nan yake fita ba. Ni mamaki yake bani sosai, musamman saboda na san ba wai don zumunci yake yin wannan abun ba. Yana yi ne don ya ɓata wa Alhaji Babba rai kuma don ya tabbatar da zaman Sagir a prison saboda abin da ya yi wa Suwaiba. Sai na tambayi kaina, anya kuwa akwai family ɗin da ya kai namu lalacewa? Sai da ya gama yi min faɗan sannan ya ce kuma yaron nan yana iyakacin ƙoƙarinsa wurin ganin an fito da Sagir. Jiya ma sai da muka je tare da shi har ofishin Commissioner of Police, kuma sun gaya mana suna iyakacin ƙoƙarinsu a kan maganar, amma akwai ruɗani a cikin maganar sosai. Sun ce zai fito amma sai ya ɗauki lokaci. Ya juya yana kallon Sadauki ya ce shekara nawa ma suka ce mana? Sadauki ya gyara murya ya ce drug case ɗin complicated, kamar shekara 5 haka zuwa sama, amma zai fito. Mama ta ce to alhamdulillah. Wanda ake tunanin ya tafi kenan kuma aka zo aka samu sassauci da har za a saka ran fitowarsa. Ai babu abin da za mu yi sai godiya ga Allah. Kai kuma Sadauki Allah ya biya ka. Suka ce amin. Anti Fatima ta ce ai wannan kwamishina Ahmad Muhammad yana ƙoƙari sosai. Suka ci gaba da hirarrakin su yayin da ni kuma hankalina ya tafi wani guri daban. Ahmad Muhammad, a ina na san wannan sunan? Na ɗago kai muka haɗa ido da Sadauki. Sai na tuno inda na san sunan. Ahmad Muhammad shine babban abokin Sadauki wanda suka taɓa zuwa min visiting makaranta tare. Ahmad Muhammad da ya ce ba shi da buri irin ya ga ya zama Commissioner of Police don ya kama 'yan iskan gari ya rufe su a cell. Na tuno da kamun Sagir na farko lokacin da aka je bail ɗinsa aka ce wai kwamishina ya ce kar a ba da belin ɗinsa. Sai na yi realizing cewa Sadauki yana playing Kawu Isa ne, wato ya ɗauke shi ya kai shi ofis ɗin abokinsa. Sun haɗu sun ninke shi a baibai da magana cewa suna iyakacin ƙoƙarinsu, bayan kuma babu wani ƙoƙarin da suke yi. Sai na yi tunanin lallai Sadauki ba shi da niyyar fito da Sagir. Ahmad Muhammad na maimaita a fili, duk suka jiyo suna kallo na, sai muka haɗa ido da Sadauki. A take kuma na fahimci cewa ya gane cewa na gane abokinsa ne. Na ce shekara 5 ko? Allah ya nuna mana shekara 5 ɗin. Kawu ku yi haƙuri ku yi min afuwa ku bar ni in tafi karatu. Kafin shekara 5 ɗin nan na dawo insha Allahu, a lokacin in Sagir ɗin ya fito sai a yi maganar auren. Gaba ɗaya suka yo kaina da faɗa har ba ma na jin abin da suke cewa, ni kuwa na sunkuyar da kaina. Su ba su san cewa decision ɗin ya fi min zafi a kansu ba, amma dole ce ta saka ni. Sadauki ba shi da niyyar fito da Sagir, ba na jin kuma zai fito da shi ko da kuwa bayan na aure shi ɗin ne. Option ɗina a lokacin shi ne kawai in yi delaying ɗin son da yake yi min, in hana shi cikar burinsa na aurena har sai ya warware ɗaurin da ya yi da hannunsa. Faɗa suke ta yi min har sai da Sadauki ya koma ba su haƙuri, Inna kamar za ta dake ni tana cewa ya fasa auren naki to, aurensa zai yi ya rabu da ke. Yarinya sai shegen taurin kai. Anty Fatima ta ce ikon Allah, wai kamar ba Diyam ɗin da take ta kuka an raba ta da Sadauki ba ce. Yanzu kuma ita ake cewa ta auri Sadauki tana ƙi. Ni kuma ba na son in bayyana musu gaskiyar laifuffukan Sadauki saboda ba na son in ɓata shi a wajensu. Gwara ni in ɗauki laifin shi, shi kuma ya zauna fes. Washegari da safe Sadauki ya kira ni a waya, da kamar ba zan ɗauka ba kuma sai na ɗauka don in ji mai zai ce min, sai ya ce Oxford ɗin ce kenan. Na ɗan yi tunani, maybe in na yi nisa da Sadauki zai fi tabbatarwa cewa da gaske nake. Maybe rashi na zai karya zuciyarsa. Sadauki yana so na. Na ce yes, Oxford ɗin. Ya ɗan yi shiru sannan ya ce na gaya miki tuntuni. Ba zan iya abin da kika faɗa ba. Bar maganar Sagir da halin da yake ciki. Na ce Sadauki, Allah ne fa kaɗai ya san waye ya yi deserving kaza, waye kuma bai yi ba. Allah ne kaɗai yake yin hukuncin mutane akan laifuffukansu, ba mu wai bil'adama ba masu tarin laifuffuka ba. Sagir ya yi laifuffuka na sani, Alhaji Babba ma haka. Amma Allah shi zai yi musu hukunci ba mu ba. Me yasa ba za mu zamanto masu yafiya ba saboda mu ma Allah ya yafe mana? Sai ya ce, Allah yana yin hukuncin waɗansu ta hanyar waɗansu. Wane department ɗin za a yi miki applying? Na yi shiru ina tunani. Na kasa tsayar da shawara sai a ranar da Sagir ya bani takardata.
A ranar da na samu freedom ɗina, a ranar ne na yanke shawarar abin da zan karanta, wato law. Law na faɗa masa, ya ce wow. Amma saboda me? Na ce na yi tunani kusan duk abin da ya same ni a rayuwa, tun daga auren dolen da aka yi min har zamana a gidansa da rabuwarmu ta farko, da karɓar su baya da ya yi da farko, duk wannan sun faru ne saboda abu guda ɗaya, saboda rashin sanin 'yancin kaina da ban yi ba. Alhaji Babba a Musulunci da kuma a dokar ƙasa ba shi da right ɗin yi min auren dole. Ko da mahaifin da ya haife ni ne ba shi da wannan right ɗin, sai dai zan iya yi masa biyayya don in samu lada, amma ina da option ɗin cewa ba zan yi ba. Zaman da na yi a gidan Sagir, wahalhalun da na sha, waɗanda suka yi ƙoƙarin lalata rayuwata ta duniya da kuma ta lahira, duk sun faru ne saboda ban san 'yancin kaina ba balle in nemi rabuwa da Sagir. Matsayina na musulma da kuma matsayina na 'yar Najeriya sun bani 'yancin zaɓin wanda nake so in zauna da shi a matsayin mijina. Na tuna rabuwarmu ta farko, lokacin da ya ɗauke su baya ya tafi da ita, da irin halin da na tsinci kaina a ciki saboda rashinta. Shi ma wannan duk ya faru ne saboda ban san 'yancina ba. Ba kuma ni da wani ƙwarin gwiwa da zan yi faɗa akan haka. Dan shari'a ni ta ba riƙon 'yata ko da mutuwa ne, riƙon su baya hannun Sagir, sai dai a ba wa Inna. Wannan ita ce shari'a ta gaskiya. Amma rashin sanin 'yancin kai da matan Hausawanmu suke fama da shi, shi yasa ake tauye musu Islamic and constitutional rights ɗinsu. Wannan shi yasa na yi tunanin in karanci law don in samu damar tsayawa duk wata yarinya da iyayenta ko mariƙanta za su tursasa ta gurin auren wanda ba ta so, don in tsayawa duk wata matar auren da take zaune da mijin da ba shi da hali na gari kuma take son rabuwa da shi. Don in tsaya in tabbatar wa iyaye mata su samu right ɗinsu da Ubangiji da kansa ya ba su na karɓar riƙon ‘'ya'yayensu a lokacin rabuwar aure ko kuma lokacin mutuwar miji. Wannan shi ne zai zama role ɗina a society. Ya ce masha Allah, ina alfahari da ke Diyam, kuma ki sani ina tare da ke tun daga farko har ƙarshe. Na fahimci cewa Sadauki shi ko a jikinsa da na ƙi karɓar aurensa, na ce sai na gama karatu. Shi dai kawai in dai Sagir zai ci gaba da zama a prison shi kenan. Da na yi ƙoƙarin yi masa complain cewa ba ma so nake ba tunda bai damu da aurena ko rashin aurena ba. Sai ya ce ba ni da wani idea ne, kuma ina tunanin cewa za ki canza zuciyarki a nan gaba. In ma ba ki canza ba, zan jira ki ki gama ɗin ki dawo. Wato ni na yi defending son da yake yi min cewa zai sauko ya canza shawara ya fito da Sagir saboda mu yi aure. Shi kuma yana defending da son da nake yi masa, yana saka ran zan sauko in bar maganar Sagir mu yi aure. Ni da shi a ga wanda zai fasa. Ya gama nema mana admission kuma mun samu. A nan na fahimci cewa su ba yearly suke ba da admission ba, kamar irin batch suke yi, kuma mu namu section ɗin zai fara ne January. Daga nan kuma sai a shirya ya tafi ya je ya yi one week a can ya dawo ya ce komai ya gama. An samo muku department a kusa da school ɗin, an kuma ajiye muku mota saboda zirga-zirga. Abin da ya rage miki shine koyon driving, shi ya koya min. Ya ajiye duk harkokinsa da yake zuwa yana ɗauka na muna fita koyon mota. Kuma cikin ƙanƙanin lokaci na iya sosai. Za mu yi ta hirar mu, amma da zarar na yi maganar Sagir zai ɗauke wuta. Ko idan ba haƙuri na bayar ba to sai dai mu dawo gida ranar ba za a yi koyon motar ba. Shi ya yi min komai na harkar student visa, muka je Abuja ni da shi da Asma'u. A embassy na UK na haɗu da Judith, ita ma tana neman student visa. Daga gaisawa na ji yarinyar ta kwanta min, muka yi ta hira har na fahimci scholarship ta samu daga program na African Initiative for Governance, kuma section ɗin karatunmu zai fara tare ne. Sai na ɗauki Sadauki ya karɓar mana bizar tare da ita, sannan kuma na ce mata in mun haɗu a can ta zo mu zauna tare a apartment ɗinmu. Bayan komai ya kammala kuma sai na ji duk jikina ya yi sanyi, na ji ba na son rabuwa da gida da Inna da Subaya da Asma'u. Ba na son rabuwa da Sadauki. Inna na samu wadda har lokacin bata daina fushi da ni ba akan ƙin auren Sadauki. Na yi mata bayanin manufata akan hakan. Na nuna mata ni ma ba wai hakan na so ba, sai dai hakan nake ganin shi ne daidai. Sai ta ɗan sauko ta saka min albarka, sannan ta yi min nasiha a game da zaman da zan yi a can. Ranar tafiya Sadauki ne ya zo ya ɗauke ni muka tafi airport, su kuma 'yan rakiyata suka biyo mu a mota daban. A hanya babu wanda ya yi wa wani magana a cikin mu har muka je muka yi parking. Sai kuma muka ci gaba da zama a motar. Can ya jiyo yana kallo na, ki yi min alƙawarin wani abu.
Ni ma ina kallon sa na ce, "Me?" Sai kuma ya shiru kamar ba zai yi magana ba, sannan ya ce cikin riƙaƙƙiyar murya, "Za ki tafi jami'a Oxford. Akwai mutane da yawa a can maza. Kuma kin ga ke kyakkyawa ce." Ba zai ma iya faɗan kalmar ba. Na yi murmushi na ce, "Soyayya. Na yi maka alƙawari. Halima ta Aliyu ce, in ba Aliyu ba kuma to babu wani namiji a gabana." Ya yi ɗan murmushi ya ce, "Allah ya sa ki riƙe alƙawarin nan, don ni yanzu ina yin tunanuka da dama a kanki. Tsoro nake ji, gani nake anya ko zan iya wannan zaman jiran, kar in je fa zuciyata ta buga." Sai na yi dariya na ce, "Tsoro da girman ka?" Ya jiyo wannan shine lokaci na farko da ya kama hannuna a cikin nasa ya riƙe yana kallo na ya ce, "Za mu yi wani ɗan ƙaramin game da zai yi making everything." Na girgiza kaina na ce, "Ni ka san ba na son waɗannan games ɗin naka fa." Ya yi dariya ya ce, "Tsoro kike ji? Tsoro kike ji kar ki faɗi?" Na ce, "Kai ma ka san ko sanda muke games ɗin ba na faɗuwa." Ya ce, "Haka ne, kina yin winning saboda ina barin ki ki yi winning don kar ki yi kuka." Sai muka fara musun cewa ba bari na yake yi ba, ni nake winning da kaina. Sai ya ce, "Shikenan, za mu gwada mu gani. Yanzu in muka rabu a airport ɗin nan, in kika sauka a UK, ki zauna har zuwa sanda za ku yi hutu, in dai har kika ɗauki wayarki kika kira ni da kanki, to shikenan na yi winning kuma zan saki Sagir. In kuma baki kira ni ba har kuka yi hutu kika zo gida, to shikenan kin yi winning kuma zan yi duk abin da kika ce." Na ɗan tsaya ina kallon sa ina tunanin maganarsa, yana kallo na yana murmushi a fuskarsa. Na ɗauke kai ina lissafi. Amma anya kuwa zan iya? Ban yi magana da shi ba har na tsawon watanni? Bayan a yanzu bana iya kwana ɗaya ba tare da na yi magana da shi ba. Amma kuma in na faɗi fa? In na kira shi fa? Na sake kallonsa na ga har yanzu ni yake kallo yana murmushi. Na girgiza kaina. Wannan abu ne mai hatsari gaskiya. Sai ya langwaɓe kai gefe kamar abin tausayi yana rubbing palm ɗinsa. A nawa ya ce, "Please dear. Shekara 5 ta yi yawa. Ba kya tausayi na wai ke?" Na yi saurin zare hannuna daga nasa ina yarfarwa kamar wadda wuta ta ƙona saboda wani blood rush da na ji ya taso daga hannun nawa. Cikin second ya zagaye duk jikina. Cikin sarƙewar murya na ce, "Okay, okay, na yarda." Ya lumshe idonsa ya buɗe yana kallon na yadda nake yarfe hannuna. Sai ya miƙo min nasa hannun ya ce, "Mi shaking." Na ɓoye nawa hannun a cikin hijab ɗina na ce, "Na yarda ai, ba sai mun yi wani gaisa ba." Ya ɗaga gira ya ce, "Tsoro kike ji?" Sai na ɗauki handbag ɗina na ce masa, "Goodbye Aliyu." Ya yi murmushi ya ce, "Sai mun sake haɗuwa Halima." Na fita da sauri daga motar ina harhaɗa hanya. Amma sai nake jin tamkar gangar jikina ce ta fito ta bar zuciyata a cikin motar. Na yi ƙoƙarin kwantar da hankalina. Na ƙarasa inda Asma'u take jira na riƙe da sabin subaya. Na durƙusa na rungume ta ina jin tafiyar duk ta fita daga zuciyata. Tausayinta na ji sosai. Za ta zauna ba tare da uwa da uba ba kuma bayan duk suna raye. Sai da muka je bakin departure hall sannan na juya na kalli inda motar Sadauki take. Har yanzu yana nan a zaune. Bana iya hango shi amma ina hango duhunsa. Murjanatu ce ta tare ni a airport a Oxford muka tafi gida tare da ita, sannan washe gari ita ta fara kai ni school ɗin, duk da dai ita ma baƙuwar ce amma kasancewarta ta fi ni wayewa da sanin kan al'amura sai ya kasance ita ta yi guiding ɗina har na kammala duk abin da ake buƙata a cikin nasara. Na yi tunani akan maganar Sadauki tun a jirgi nake nadamar wannan abin da na yarda da shi. Kuma na san tabbas abin nan shine zai ci, sai kuma na ja ɗamarar ganin cewa na yi winning don mu samu nutsuwa gabaki ɗaya ni da shi. Na san shi ma burinsa shi ne ya ci kuma yana ganin kamar zai ci ɗin saboda yana ganin rauni na. Amma ni ma sai na yi ƙoƙarin nuna masa cewa ni ma jaruma ce. Amma duk da abin da wahala, musamman in na ga kiransa ya shigo sai in ji kamar in ɗauka, amma na san halinsa. In na ɗauka zai iya cewa duk wannan yana ɗaya daga cikin abin da muka tsara. Don haka kiran nasa ma bana ɗauka. Kullum babu fashi zai kira ni first thing zai kira ni da safe, sannan ina dawowa daga school zai sake kira. Sai dai in na ƙi ɗauka ya kira Murjanatu ya tambaye ta lafiyar mu ko kuma in nuna buƙatar wani abu. Kuɗi kuwa kamar ruwa ke sakar mana su.
Ina so in masa complain in ce kuɗin sun yi yawa, amma ina tsoron kar ya ce ya yi winning. A lokuta da dama in suna waya da Murjanatu sai in yi ta straining kunne na wai don in jiyo muryarsa. Wani lokacin kuma shi da kansa zai ce ta saka a handsfree ya yi ta yi min magana. Amma sai in ƙi yin magana duk a tsoron kar ya ce ya yi winning. Please Diyam, please ki yi min magana. Amma na daure na cije na ci gaba da ƙin kula sa. Wannan ta zama ƙarshen wahalata, gani nake yi taimakawa Sagir da nake son yi shi ne zai gyara image ɗinsa a gurin family ɗina. Kuma ina tunani hakan ya zamanto sanadiyyar daidaituwar al'amura a cikin family ɗin. And Subaya, ina so in yi aure na ya kasance da Sadauki Subaya ta riƙe shi a matsayin uba ba wai matsayin enemy ba. Wannan shine zai tabbatar da zaman lafiya a tsakanina da shi. Sannan taimakawa Sagir zai tsaftatar da zuciyarsa ya zamanto mai yafiya ga wanda ya nuna masa. Sannan mai tausayi ga na ƙasa da shi. Wannan kuma zai ƙara kusanta shi da mahaliccinmu. Don haka ni a ganina duk abin da nake yi ina yin sa ne domin Sadauki. Na san kishi yake yi don na san yana da kishi sosai. Ni kuma har cikin zuciyata ba wai ina kula Bassam ba ne saboda wata alaƙa ta soyayya. Na fara kula shi ne saboda in goge haushina da yake ji. Sannan kuma na ɗauke shi a matsayin aboki. Sai kuma na lura cewa shi Bassam ɗin ya fara tunanin wani abun a kaina. Wannan shi ya sa na yi deciding in yanke alaƙar mu tun kafin abin ya yi nisa. Dan na san tuni Sadauki ya san maganar Bassam. Ba kuma na so ya zo ya yi wani abin ba daidai ba. Ban kashe wata wutar ba, bana son a kunno min wata. Wannan ne ya sa na yanke shawarar ba wa Bassam labari na don ya fahimci dalilin yanke alaƙata da shi. Don ya san waye Sadauki da kuma alaƙata da shi. Sannan kuma idan na ba shi labari na zai taimaka masa wajen solving nashi family ɗin. Kuma maybe zai iya bani shawarar yadda zan ɓullo wa crisis ɗin Sadauki da Sagir. Idan masu sauraro ba su manta ba, Diyam tana soyayya ne da wanda yake kiranta, kuma ba labari take ba wa Bassam ba. Ta tafi tunanin rayuwarta ne a kan kanta kafin ta ba shi labarin. Bassam ya ce, "Ina jin ki, ina so in ji labarin naki." Ta ɗauke idonta daga kallon ruwan da yake ta tsiri. Sai ta samu kanta da yin murmushi ganin yadda ya nutsu yana kallon ta, ta ce, "Ba labari ne mai daɗi sosai ba. Amma ka saurare ni. Amma za ka iya yin kuka a wasu guraren." Ya yi murmushi amma bai ce komai. Sai ta ba shi labarinta a taƙaice. Asalinta, soyayyarsu da Sadauki, mutuwar su Baffa, aurenta da Sagir, da yadda suka yi rayuwar aure tsawon shekaru, dawowar Sadauki cikin rayuwarta da kuma mutuwar aurenta ta farko da ta biyu. Ta ba shi labarin a taƙaice, ba tare da ta yi missing ɗin wani abu mai mahimmanci ba da za su saka ya gane manufarta sosai. Sai kuma ta gaya masa winning ɗin da Sadauki ya yi da kuma test ɗin da ya yi mata ɗazu a kan Bassam ɗin. Tana ba shi labari yana yi mata tambayoyi a gurin. Bai yi kukan ba kamar yadda ta tsokane shi da, amma idonsa ya yi ja, fuskarsa ta nuna ɓacin ransa akan abin da ya faru da ita. Abin da bai taɓa tsammanin yana faruwa ba a ƙasarsa har a yanzun ba. Ya kuma jinjina wa jarumtarta. Dan bai taɓa tunanin yarinya mai shekara 14 za ta iya ɗaukar waɗannan abubuwan ba. Amma zuciyarsa ta karye da ya fahimci ƙarfin soyayyar da take tsakaninta da Sadauki. Yes, da gaske ya fara jin ta zuciyarsa, har yana tunanin alaƙarsu da yanda zai fitar da Kausar daga zuciyarsa. Amma daga labarinta ya fahimci cewa ci gaba da riƙe soyayyarta a ransa ba abu ne mai kyau ba. Ta katse masa tunaninsa ta hanyar cewa, "Ina fatan ka fahimci duk abin da nake so ka fahimta." Ya gyaɗa kai ya ce, "Na gane sosai. Ba ni kuma da wata kalma da zan baki haƙuri akan abin da kika fuskanta a cikin rayuwarki." To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa da kundin Hausa Novels tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin.